Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ko ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar mun ɗora.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah mai kowa mai komai. Masu saurare, sai ku gyara zama domin jin kalar rashin adalcin da aka yi wa CP on Top, shahararren fitaccen jarumin nan na social media, wato dai TikTok, da yake fitowa fili yake tona asirai tare kuma da faɗin gaskiyar abin da ke faruwa ga shugabannin ƙasar ta Najeriya. Yanzu dai masu saurare, a wannan lokaci muke samun wasu rahotanni kan cewa wani dai faɗan shegiya da ake kiransa da suna Barza a wato dai jihar nan ta Kano, Local Government ta wato dai Sheka, ya samu CP ya sassara shi. Masu saurare, sai ku gyara zama domin jin labaran har ƙarshe da kuma da yadda ta kasance bayan an sari CP a asibiti, yanzu haka da ke zaune a asibiti. Masu saurare, amma kafin nan za mu so da ya kasance wannan shine fa kenan zuwa ku na farko wannan tashar mai barka da kuma mana subscribe tare da mana alamar sanarwa domin samun labarukan namu a nan gaba. Ga dai ci gaban rahotannin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Komai kai a duniya ba a iya wa mutane. Masu saurare, a halin yanzu dai rahotanni sun fito kan cewa wato dai wani wato dai shahararren ɗan daba a jihar nan ta Kano, yankin nan na Zamfara, yankin nan na Sheka, ya samu wato dai ya samu kayan nan nasa na 'yan daba yayin da ya ringa wato dai sassara wa CP har ta kai, masu saurare, har ta kai da ta kawo a halin yanzu ana zaton cewa CP dai yanzu ya rasa haƙoransa tare kuma da wato dai saransa a hannu. Masu saurare, kun sani tabbas tun ba yanzu ba kuma sannan tun ba yau ba, kuma sannan ba fa akan CP farau ba kalar wannan abu haka da ke faruwa a Najeriya. Duk sanda wato dai wani kala da sanda, masu saurare, wani bawan Allah ya tashi, walau yaro walau babba, walau mace walau namiji, nan da ya ce a Najeriya ya faɗi gaskiya, to lallai masu saurare sai an kawo ƙarshen sa. Yanzu shi ma CP ya riga da ya gama da gabansa, to Allah.